Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Ni da Amaryata kashi na biyu. Wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. A baya mun tsaya inda ganin duk sun tsaya suna masa wasu surutan banza ya sa shi cewa doctor ya fice masa a gida, ba ya buƙatar taimakon. Dole doctor ya fice ɗin kamar yadda mai gidan ya buƙata. Hajiya na shirin yin magana ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Ita ko Nihila ganin Alhaji Sani ya tsare ta da ido ya sa ta ƙara kwaɓe fuska. Dan in ta tuna marin da ya mata sai ta ji kamar ta yi ta cizon shi. Dan ita tun da suke da Anty Ama ba ta taɓa ko da yi mata faɗa ba, bare kuma duka. Don haka tana kallon shi ta furta, "Wallahi Allah ka isar min." Kallonta duka suka yi, shi kuwa Alhaji ya nuna kanshi da yatsa tare da faɗin, "Ni kike wa Allah ya isa? Ni ba da kai nake ba, da bangon can nake," ta faɗa tana nuna bayan shi. Sallamar da aka yi ce ta sa su fasa maganar da suka yi niyyar yi daga shi har Hajiyar. Da gudu Nihila ta ƙaraso ta rungume ta tare da faɗin, "Oyoyo Anty Ama, shi ne kika ce min da asuba za ki zo ki min wanka don in fito ina ƙamshi, shi ne ba ki zo ba?" Sai kuma ta fara hawaye tare da faɗin, "Ga shi nan kin kawo ni gidan mugaye sai duka na yake yi da yi min faɗa." Anty Ama ko gama ji ba ta yi ba ta ƙara maimaita kalmar duka, duka fa kika ce. Gyaɗa kai Nihila ta yi tare da nuna mata gefen fuskarta da ya yi ja. Ai kuwa take Anty Ama ta cire hijabi tare da cin ɗamara. Ta fara faɗin, "Ashe ko yau da bala'i, na rantse da Allah sai na rama mata. Daga auren jiya-jiya ka kama min ita da duka? Duka nawa take yarinyar? Ba don ta yaye kanta ba da ina kyautata zaton da yanzun tana shan nono. Ko an yaye ta da ba a daɗe ba. Nan lokacin da ka gani kana so ba irin muryar da ba ka yi, shi ne daga ganin an aura maka ita za ka fara jibgar ta? Ai ni ban san namijin duka ba ne kai, da me zai kai ni baka auren 'ya'ya? Wallahi yau sai ka san ka taɓa ta. Don ko ka biya marin da ka yi mata ko kuma wallahi in ta jibgar ka kamar an aiko ni." Gadan-gadan ta nufi Alhajin, yayin da Hajiya Hafsa ta tsaya kallon ikon Allah. Ganin da gaske take ya sa Alhaji Sani faɗin, "Dakata, ba za a yi wannan rashin mutuncin da ni ba. Nawa ne kuɗin marinta da na yi?" Dakatawa ta yi tare da sakin ajiyar zuciya ta furta, "Ka nema ma kanka sauƙi. Kuɗin dai mari da ka yi duk da ban san adadinsu ba, za ka biya 500,000. Sannan kuɗin kukan da ka sa ta ta yi, shi ma ka ba da 500 ɗin. Duka miliyan 1 kenan." Ba tare da ya ƙara cewa uffam ba ya miƙe yana tangaɗi ya haura sama. Babu ɓata lokaci sai ga shi ɗauke da cek da biro. Yana shirin fara rubutawa Nihila ta ce, "Anty Ama, kin ga fa bai fito da kuɗin ba sai takarda." A wulaƙance Anty Ama ta kalle shi tare da faɗin, "Ya na ga haka, maimakon kuɗi sai takardu kuma?" Ɗagowa ya yi da rinannun idanunsa wanda tsananin ɓacin rai da ciwon kan da yake ji ya sa suka ƙara ƙanƙancewa tare da rinewa zuwa jajaye. Kawai don a halin da yake ciki ne yanzu, ba ya buƙatar hayaniya amma zai yi maganin su gaba. Da haka cikin murya ƙasa-ƙasa ya furta, "Zan rubuta miki cek ne, ki je banki ki cire." Tab, wallahi anty kada ki yarda. Daga ganin shi tsinannen wayo gare shi. In ba haka ba, ina ya ga banki da zai tara har miliyan 1 a ciki? Ina ga ma fa irin naki nan ne da kike tara kuɗi a ciki. In za ki min ɗinki sai ki fasa. To ya ɗauko ya kawo mana mana da kanshi. Salon mu ɗauka da kanmu ya yi mana sharri, ya ce mun mai sata. To dai mun gano wayonka. Tabbas ko kin yi gaskiya, so yake ya kifar da ni, to yanzu ma ina bankin da zai wani ɗauki miliyan 1? Ka ga kawai ba ni a hannuna. Bai ce da su ƙala ba don shi a halin yanzu bai buƙatar surutu. Don haka ya miƙe ya haye saman. Ya ɗan jima sai ga shi ya dawo ɗauke da kuɗi cikin leda ya miƙa musu. Hajiya da ke zaune wadda ta nema wa kanta wurin zama don ganin ikon Allah, ya sa ta ƙara gyara zama tana murmushi don ta ga abin da ya fi ƙarfinta. Yana miƙa mata ta warce tare da kunce gyalen da ta yi ɗamara da shi. Ta yafa, sai ta nufi hanyar fita. Nihila ce ta shiga ƙwala mata kira amma ta ga ko waiwaye, don haka ta ɗaura ɗamarar binta. Tana isa bakin ƙofar suka yi kicibis da ita. Ta dawo tare da rangaɗa sallama. Babu wanda ya samu zarafin amsawa. Da murmushi ta ƙaraso falon tare da riƙe hannun Nihila ta shiga shafa kanta. Tana murmushi. Ita kanta Nihilar kallon mamaki take bin antin tata da shi.
Ganin ta shigo da wani yanayi saɓanin wanda ta fita da shi yanzu. A'a a'a, ka ga amarya a gidan Alhaji Sani. Na kwana da kewarki sosai 'yar anty. Shi ne fa na kasa haƙuri na biyo ki da sassafe don in gan ki. A'a Alhaji, kuna nan ashe. Ai ni ban lura ba sam, ganin hantar 'ya'ya ya makantar da ni. Hajiya, sannu da hutawa. Daga Hajiya har Alhaji kallon ikon Allah suka tsaya yi, inda ba su gama mamaki ba suka ga ta ja hannun Nihila tare da faɗin, mu je ɗakinki in ga muhallinki. Daga nan in ji kanun labarai. Duka da ido suka bi ta har suka ga ɓacewarsu, yayin da kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Hajiya miƙewa ta yi ba tare da ta ce da shi ta tafasa ba, ta shige ɗaki. Ko ta kanta bai bi ba ya miƙe ya haura zuwa ɗakinsa cike da takaicin wannan aure da ya yi, wanda yake ganin zai more, domin duk auren da ya yi babu wanda ya kashe kuɗi kamar wannan. Ga shi babu nasara, domin duk inda ya yi tsammanin samun amaryar tasa, ya ɗauka yadda take da kyau da kuma yadda jikinta yake, zai same ta yadda ya yi zato. Ga wayewa ga ilimi ga kuma iya soyayya. To amma duk ba ko ɗaya. To da wa yake waya kenan a da can kafin aurensu? Tabbas dai ita ce a hoton da Alhaji Kabir ya nuna masa. Shi ya sa ko da bai ganta ba ya san ya taki sa'a, duk da ba su haɗu ba sai a gurin dinner ɗinsu ta farko. Kallonta kawai da ya yi da farko sai da ya yi tunanin ba mutum ba ce don tsananin kyanta da ya gani. Da kuwa ya tabbatar ita ɗin mallakinsa ce, sai ya tabbatar da ya fi kowa sa'a kuma yanzu ya yi aure. Haka ya ƙarasa ɗakin zuciyarsa fal da tunani. Yana shiga magani ya nema ya sha na ciwon kai ya kwanta. Yana rufe ido don so yake ya yi bacci don bakinsa da ya kumbura zuwa yanzu, ga kuma kansa da yake jin ya yi masa nauyi dindirim. Ya jima kafin bacci ya kwashe shi. Su kuwa su Nihila suna shiga ɗakin Anty Hama ta ce, maza cire kayanki in yi miki wanka. Ke haka ake yi? Ba na ce kina tashi da sassafe ki yi wanka ki yi kwalliya ba? Ki sa kayan da Farida ta baki ba jiya? To ai na yi wanka anty. A hakan? Ke ban son shashanci, maza mu je in yi miki. Ba musu kuwa Nihila ta tuɓe anty ta fara mata wanka. Dukansu ba alamun damuwa a tattare da su. Sosai ta dirje ta, ko da suka fito kwalliya mai kyau ta tsantsara. Sannan ta shiga tambayar ta abin da ya faru tsakaninta da Alhajin. Ba abin da Nihila ta rage mata, duk sai da ta yi mata bayani. Inda bayan ta gama Anty Hama ta kalle ta tare da faɗin, ke wace irin shashasha ce? Ba na faɗa miki abin da ya kamata ki yi ba, ki ce shirme kika tsaya yi a gaban kishiyar taki. Cuno baki Nihila ta yi tare da faɗin, ba ke kika ce in ya yi min abu in dinga yaba masa ba? Shi ne fa na fara yabonsa ya tsinka min mari. Dan gidanku ba dole ya mare ki ba, kin kama yin sakarci daga ke sai shi na ce ki dinga yaba masa in ya yi miki abu. Kuma komai ya ce ki yi na ce miki ban da musu. To shi kenan na daina. Amma anty, kuɗin da kika karɓa fa, me za ki yi da su? Ke ma ai kin san inda za su tafi. Kuɗin da har yanzu ko kwata ba mu haɗa ba na abin da ake buƙata. Ke dai kawai ki yi abin da na ce kin ji? Ta faɗa da fuskar tausayi. Duk da Nihila yarinya ce amma ta fuskanci antin nata tana cikin damuwa. Da haka ta nutsu kamar abin arziki tana sauraron duk abin da take faɗa mata. Sun jima sosai kafin Anty Hama ta miƙe ta fita domin tafiya. Ko da ta zo falon ta ji daɗin rashin ganin kowa, da haka Nihila na raka ta bakin ta dakatar da ita ta ce ta je ta ba wa Alhaji haƙuri. Ita kanta Nihila ta yi mamakin jin abin da Anty Haman ta faɗa. Amma ganin yanzu ta yi mata faɗan yawan tambaya da surutu, ya sa ta yi shiru wai don ta nuna wa antin ta ɗauki nasihar da ta yi mata. Sallama ta yi mata ta fice a falon, yayin da tana fita wani ƙaramin kuka ya ƙwace mata domin tunawa da yadda rayuwa ta zo musu. Tana kuma addu'ar Allah ya sa ba ta jefa rayuwar tilan ƙanwar tasa a haɗari ba. A haka ta ƙarasa ta tari abin hawan da zai kai ta gida. Ita kuwa Nihila tana komawa ɗakin Alhajin ta nufa, ganin baya falon ta nufi bedroom ɗin. Bacci ta iske shi yana yi yayin da ta kalli bakin shi da ya kumbura ya yi sumtum, kawai sai ta kama dariya ta fice. Har za ta wuce ɗakinta sai kuma ta ce, wallahi sai na yi silili tunda Anty Hama ba ta hana ni ba. Ai kuwa nan ta shantake har sai da ta gaji da hawa da saukar don kanta ta miƙe ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta faɗa gado sai baccin da ta saba. Tunda dama can ba Arabi ba boko. Hajiya Hafsa na shiga ɗaki kuka ta fashe da shi, ta jima tana yi kafin ta jawo wayarta ta kira ƙanwarta Munira. Nan ta ce tana son ganin ta. Ta ɗan jima a zaune tana saƙa da warwara kafin sai ga Muniran ta iso. Ita kanta ta tsorata da ganin idon yayar tata yadda ya kumbura, da alama ta yi kuka.
Cikin kiɗima ta shiga tambayar ta abin da ya same ta ba tare da ko sun gaisa ba. Kuka Hajiya Hafsa ta ƙara fashewa da shi tare da faɗawa jikin 'yar uwar tata. Ta shiga faɗin, na shiga uku Munira. Wannan auren na Alhaji ba irin sauran ba ne, ya zo da sabon salo. Na so a ce jiya kin zo da kin ga wadda Alhaji ya ɗauko min matsayin kishiya. Har yanzu ashe bai zubar da makaman yaƙinsa ba na son haihuwar ɗa namiji. Ya zan yi idan yarinyar nan ta haifi namiji? Kin ga irin danginsu kuwa? Har sun fi mu harin dukiyar Alhajin. Dan da wani sabon salo suka shigo. Nan ta labarta mata duk abin da ya faru da safen nan. Na shiga uku Munira. Wallahi mutuwa zan yi duk ranar da aka wayi gari Alhaji ya samu ɗa namiji. Ya raba dukiyarsa biyu ya ba wa matar da ta haifa masa rabi. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Rarrashinta Munira ta shiga yi tare da faɗin, haba yaya, ke ma kanki kin san ta inda aka bi ai ta nan ake sauka. Idan har shi ɗin bai gaji da auren ba, mu kuma ba za mu gaji da kora su ba da ciki ko bayan sun haihu. Bare ma kin ce wannan yarinya ce. Ai kawai a bi ta yarintar tata a yi abin da ya dace. Murmushi Hajiya Hafsa ta yi domin ta san ƙanwar tata tsaf za ta nema mata mafita. Don haka nan ta shiga faɗa mata hanyoyin da za su bi domin samun biyan buƙatarsu. Sun jima zaune suna tattaunawa, daga ƙarshe dai ta buƙaci ta tashi su je ta ga amaryar tata. Suna fitowa direct ɗakin Nihila suka nufa, dukansu da sallama ɗauke a bakinsu. Bayan sun shiga ne suka tsaya ƙarewa ɗakin kallo, don ba ƙarya ya haɗu. Jin shiru alamar ba kowa ya sa suka yi tunanin tana toilet, don ba ta nan. Don haka suka nemi guri da niyyar zama, kawai sai gani suka yi an jefo da ƙwallon mangwaro. Duba suka kai ga inda ƙwallon ya faɗo, inda suka yi ido biyu da Nihila zaune ɗare-ɗaren saman wardrobe ɗinta tana kuma shan agwaluma yanzu. Tsabar kyan da suka ga ta yi sakamakon kwalliyar da Anty Ama ta yi mata, ya sa suka fara tunanin ko jinjirar aljana ce. Don haka suka buɗe ƙofa tare da rige-rigen fita. Sai ji suka yi ta ce, "La mama ku ne? Bari in sauko. Dama abin da ya sa na hau sama saboda ba na son su Ummi su zo su same ni su ce sai na san musu. Dan dama guda ɗaya ya rage min, sai agwaluma biyu, bari in sauko na san muku. Ku ƙwaƙuli ƙwallo tunda ku biyu ne sai ku ciri biyu. In kuma nan za ku hau bari in nuna muku ta inda na hau sai ku hau." Ikon Allah, cewar Anty Munira. Wannan ce tinkiyar taki? Ki ce 'yar reno aka kawo miki. To ai wannan sallamar ta ba zai yi wuya ba. Don haka ƙara kwantar da hankalinki. Ɗaga kanta ta yi sama tare da kallon Nihila ta ce, kin ga mun gode da kyautarki. Sauko kin ji? Kada ki faɗo kin ji? Da to ta amsa kafin ta kama kokawar saukowa. Har ta samu ta sauko ɗin. Sannan ta miƙa musu agwaluma ta ce, ga shi mama ki gutsura. A'a na gode, sha abarki. Kin wa kanki. To ke ɗayar maman gutsuri in za ki sha. Ita ɗin ma Anty Munira cewa ta yi ta gode, shi kenan tunda kun ƙi sha. Ni dai zan faɗa wa Anty Ama ban muku rowa ba. Kar ta ce ban ji abin da ta faɗa min ba. Kallon juna suka yi suka saki murmushi, sannan Anty Munira ta ce, kin ga ba sai kin faɗa mata ba. Ai mu ma mun san baki mana rowa ba. To shi kenan ku zauna na kawo muku ruwa. A'a shi ma bar shi kawai. Zauna ki ci gaba da hutawa. Mu kin ga tafiya ma za mu yi. Ina angon naki ko ya fita ne? A'a yana can yana bacci. Ta faɗa tana rufe fuska da hannu wai ita kunya. To in ya tashi ki gaishe shi tam zai ji. Haka suka juya suka fita. Suna fita Munira ta ce, lallai yaya wannan ba don yarinta ba, da sai in ce sai mun yi da gaske a kanta. Kin ga kyau kuwa? Wallahi ni na ma ɗauka aljana ce da farko. Wallahi ni ma haka. Yanzun dai meye mafita? Ai mafita guda ɗaya ce kawai, mu bar ta mu gani zuwa wani lokaci. To shikenan. Amma fa na ga waɗannan da nasu shirin, domin iya kwana ɗaya kawai sun wabce miliyan 1 ina zaune. Kin ga bar su su yagi rabonsu su ƙara gaba. Don dama kin san duk masu auren nasa ba zai wuce don hakan ba ne. Ke ɗin dai kin zama turmin tsakar gida shalugude. Haka dai suka ci gaba da maganganunsu har ta raka ta farfajiyar gidan inda ta ajiye motarta, ta nan ta shiga ta tafi. Shi kuwa Alhaji yana farkawa ya ji ciwon kan ya yi masa sauƙi, don haka ya miƙe ya je ya yi wanka, ya ɗauro alwala ya fito. A nan ya yi sallah don ba zai iya fita da wannan kumburarren bakin nasa ba. Wayoyinsa ma kashewa ya yi don kar su Alhaji Kabir su dame shi. Sam ya rasa inda zai sa kansa. Dole ne ya nemi mafita tun wuri don Nihila matar gwadawa sa'a ce. Dole ya nemi yadda zai ɓullo wa lamarin. Waya ya ɗauka ya kira Hajiya ya ce ta kawo masa abincinsa nan sama don ba zai sauko ba. Kwance take saman gadon ta sha kwalliyarta mai ɗaukar hankali.
Sam ta kasa bacci, motsi kaɗan sai ta kalli agogo. Ganin har 12 ta kusa gashi ta fara jin barci, ya sa ta miƙe ta cire kayan jikinta ta sa na bacci. Cike da takaicin halayyar mijinta, wanda dawowar dare ta zame masa tamkar ibada. Bisa gadonta ta kwanta cike da tunani. Kwanciyar yarinyarta ta gyara sannan ita ma ta kwanta cikin bacci ta ji dawowarsa yana tashinta. Cikin barci kamar koyaushe ta tashi tana mishi sannu da zuwa. Amsawa ya yi tare da tuɓe kayan shi ya shiga wanka. Ita kuwa sai kawai ta miƙe ta nufi kicin don zuba masa abinci. Sai da ta tabbatar ta zuba komai yadda ya dace tana niyyar barin falon ya fito sanye da jallabiya. Zama ya fara ƙoƙarin cin abincin sannan ya umarce ta da ta zo ta kunna masa kallo. Haka kuwa aka yi. Tana kunna masa ta juya ta shige ɗaki ba tare da ta ce masa ko ƙala ba. Shi ma ɗin bai wani damu da shirin nata ba, don kallo ne a gabansa. Sam ba za ta ce ga iya adadin lokacin da ya ɗauka ba kafin ya shigo, don har ta yi bacci. Takaici ne ya cika ta kamar koyaushe. Ganin tana ta tashin shi da asuba amma sam ya ƙi ya tashi ya yi sallah. Haka ta ƙyale shi kamar koyaushe har sai da rana ta fito sannan ya yi wanka ya yi sallah. Ya yi shirin fita gun aiki. Sosai suka yi hira inda ta raka shi har bakin motar shi. Kasancewar yarinyar tasu ba ta tashi ba. Sannu-sannu ɗabi'ar Bashir ta zame wa Sadiya jiki, don haka ta daina masa magana domin ko ta yi ma a banza. Ko ta yi magana iyaka ya daina na kwana ɗaya ko biyu, sai kuma ya koma ruwa. Idan har ta ga ya dawo gida da wuri to fa buƙatar ta yake yi, kuma shi sam bai iya wani wasa ba. Da zarar ya yi iya abin da zai yi burinsa kawai ya zura ƙwallo a raga buƙatarsa na biya shi kenan. Hakan ya sa Sadiya ta fara jin ya sire mata domin duk abin da ya haushi yake ba ta. Ba ta da abokin hira sai wayarta. In ta gaji da dannawa ta yi bacci. Yau ma kamar kullum tana kwance tana chatting a WhatsApp. Ganin duk abokan hirar tata sun sauka ya sa ta kashe wayar cike da takaici. Wani tunani ne ya faɗo mata a zuciya, kawai sai ta jawo wayar tare da buɗe data ɗinta inda ta shiga Facebook account ta buɗe. Ba da wani jimawa ba ta dinga samun friend request, take ko ta dinga accept, inda cikin lokaci ƙanƙani ta shiga hira da wasu daga cikin abokan nata, wanda mafi akasarinsu maza ne. Haka kawai sai ta ji daɗin Facebook ɗin ma fiye da WhatsApp ɗin. Yau kam da wuri Bashir ya dawo. Sam bata wani damu ba don ta san ma'anar dawowar shi da wuri. Ita ko duk abin da ya kamata ta yi masa, ta yi masa, ta jawo wayarta ta ci gaba da chatting. A ɓangaren Nihila kuwa, sam bata samu fitowa ba sai wajen magriba ma, sannan ta tashi daga ciye-ciyen da ta yi ta ɗibga wa kanta. Don ko abincin rana bata nema ba, ita ma kuwa Hajiya bata neme ta ba don ta ci. Tana nan zaune zuwa can ta miƙe ta shiga ta yi wankarta kamar yadda Anty Ama ta ce ta ringa yi. Ai kuwa bayan ta fito ta daɗe tana wasan ta ma kafin ta nufi gaban dressing mirror ta zauna. Mai ta shafa. Ta so yin kwalliya sai ta tuna Anty Ama ta ce mata in ta yi wanka ta ringa shafa mai da powder kaɗan, ta sa lipstick shi kenan. Ai kuwa hakan ta yi. Bayan ta gama ta miƙe ta nufi wardrobe ɗinta. Buɗewa ta shiga yi duka har ta buɗe ɓangaren da ta ga an jera undies ɗin maza sabbi. Zaro su ta shiga yi tana dariya inda ta zaro wani gajeren wandon Alhaji maroon da ratsin fari. Ba tare da tunanin komai ba ko ta shiga kiciniyar sawa. Iya gwiwarta ya tsaya mata, sai kuma ta tsaya neman rigar da za ta haɗa. A ganin yadda a cewarta wandon ya yi mata yawa. Ta san maje gaba Anty Ama ta sai mata. Singlet ta zaro ita ma ta shiga sawa wadda ita ma ta tsaya mata iya gwiwar, amma bata ƙarasa tsawon wandon ba. Ta jima tana kallon kanta a madubi tana yaba kanta da kanta. Kallon kanta ta yi kawai sai ta yanke shawarar sa hula. Don tun da can Anty Ama ta hana ta zama ba ɗankwali. Ta ce saboda tankawar da ake wa gashinta. Hularta ta sa ai kuwa ta hau juye-juye. Ai kam ta hau juye-juye dama da hagu don ganin ta yi ko ba ta yi ba. Tsalle ta buga tare da faɗin "Yes, na yi kyau." Shi kuwa Alhaji bayan ya gama cin abinci Hajiya ta bi shi da kallo tana son yi masa magana tana kuma jin shakka. Domin duk abin da take yi akan Alhajin dai ba nasara. Da haka ta ɗan daure ta ce, "Dama Alhaji akan batun ƙara aurenka ne. Yanzu Alhaji kana ganin ka yi min adalci kenan ko kuma ka yi wa yaranka? Ka rasa wadda za ka auro sai 'yar cikinka. Yanzu duba shirmen da ta tafka gaban 'ya'yanka. Ba ka ji kunya ba? Har yaushe za ka san Annabi ya faku? Gaskiya abin da ka yi sam bai dace ba." Ta ƙarasa maganar tana huci. Sai da ya tabbatar ta gama ya miƙe ya isa gaban miro yana cire kayansa da alama wanka zai yi. Har ta cire rai zai yi mata magana sai kuma ta ji muryarsa yana faɗin, Ai sai ki faɗa min hadisi ko ayar da ta yi hani da ka auri mace don kawai ka girme ta ko ka isa haihuwarta. Kin ga ba na son shashanci. Ki kiyaye ni ki kama girmanki da bakinki kamar yadda kika saba a baya. Yana ƙarasa faɗa hakan ya shige toilet ya bar ta nan zaune cike da ƙunar zuciya. Ba ta wani jira fitowarsa ba ta sa kai ta fice. Shi kuma ransa ne ya ɓaci da maganganun Hajiyar. Yana wanka yana tsaki har ya ƙare ya fito. Yana goge jikinsa ya tuna da ya kashe wayoyinsa, don haka ya jawo su ya kunna. Kamar ko jira ake ya kunna kiran Alhaji Kabir ya shigo. Yana ɗagawa ya shiga yi masa kirari, "Ango ka sha ƙamshi." Amsawa ya yi kamar yadda suka saba, nan suka taɓa hira kamar yadda suka saba. Kafin yake sanar da shi suna nan tafe anjima su ga amarya, tunda ya hana su rako shi jiya. Yana shirin ba shi amsa ya ji wayar ɗif, sake kiran wayar ya ji ta a kashe. A fili ya furta, "Ya Allah, ta ya zan hana su ganawa da wannan mahaukaciyar amaryar?" Ya jima yana tunani kafin daga can ya samu mafita. Guri ya samu ya ƙara zama inda ya shiga kallon bakinsa, ganin yadda ya saɓe sosai. Sai da ya ji an kira sallar magriba ya miƙe ya fice don zuwa masallaci. A falo ya sami yaransa a falon suna kallo. Gaba ɗayansu umartar su ya da su tashi su je su yi sallah. Nan ya sa kansa ya fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman.